Ni ba zan yarda ba a bizne yaro na, su suna rayuwa, ba zan iya ba. To da aka duke su nan sun ba su iya tashiwa ba, sai na zuba musu fetur a kai. Sai wani dan taba, yana shan taba wani, sai na karbi leta a hannun shi, sai na sa fetur a kan kara, sai na sa musu a kai.
Mutu ne?
Eh, sun mutu.
Mutane nawa?
Uku.
Ina tabbatar ma da al'umma cewa a lallai bayan an gudanar da bincike kuma sun ansa laifin aikata hakan, wanda kuma ya zama tilas mu gurfanar da su gaban kotu. Har ila yau za mu yi amfani da wannan dama mu kira ga al'umma da su guji ɗaukan doka a hannu, sannan kuma duk wanda yake aikata hakan din ya sani zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda aikin da na yi ba kyau sai aka kawo ni nan.
To me ya faru? Ki ba mu labarin me ya faru har kika zo nan.
Ni dai ranar Laraba na bar yaro a gida na tafi gona. Sai aka aika wai a kira ni yaro ba lafiya. Sai na tarar yaro jikin ya mutu. Sai na tambaye su, a abin ho saka ne? Yaro ban da sani bai da lafiya ba, sai ga abin ya dawo haka. Sai suka ce wai in yi shiru kawai. Sai na tambaye su, in dai haka ne, ban da sani rashin lafiya yaro nan, kuma gashi jikin ya mutu, yaro baya bude ido. In dai haka ne ba zan taba shi da hannuna ba. Masu asibiti na suka ce akwai zazzabi, sai sun yi jinya zazzabin din, suka ba shi jini da ruwa. Sai in ji masu asibiti sun ce wai ai jinya nan ba na asibiti ba ne. Sai na ce tabbas jiya na kira yarinyar ta gaya mana haka. To da na kira su mun je, sun ce wai mu kira su su zo su mayar da kurwan yaro nan, in ba haka ba jinyan asibiti nan ba zai taimaki yaron nan ba. Muna birne kenan, mun bar kawai mu. Sai suka zo da surukina da yarinyar din. Da suka zo suka gwada wai za su mayar mata, za su mayar da kurwan din. Sai aka haɗa mu da yan uwanta muka ɗauki masuna za mu koma kawo mu kenan a gindin samiyan din, za su je su mayar da ita da shi. To da muka je sai na mika ma surukina yaro din a hannu haka a gindin samiyan din. Ta ce ma ita Esther din, da shike ita ne ta an bata ta aje, ta hau itacen din ta je ta mayar da kurwan yaro, ta saukar da kurwan yaro din ta mayar. Sai ta haura garin za ta ɗauki kurwan yaro din, a sai ta je ta gama da yaron din a itacen din. Sai muka ga jini kawai a bakin shi, yaro ya rasu. Da saukansu yan uwanta din sun ji da zafi. Tun shekaran jiya muna fama, amma ba sun ki su saki yaron din. Sai suka duke su, suka duke su, suka duke su. Na ce a tun kwana biyu muna fama da ku ce mana ba za ku saki ba, ba za ku saki ba kawai sai a duniya suka ce mana za ku zo ku mayar, sai kun zo kun karasar da shi. Ni ba zan yarda ba a bizne yaro na, su suna rayuwa, ba zan iya ba. To da aka duke su nan sun ba su iya tashiwa ba. Sai dai ne akwai wani gonan da aka gera wajen noman wake, sai suka aje kaya da kara a wajen haka, ba su iya tashiwa ba. Sai ni na ɗauki kayan ɗin na sa a kansu, na ɗauki kara na yin makaranta, na zo na jibka musu a kai. Sai na aika ma wani ɗan acaba ya kawo mun fetur. Sai na jira shi a wajen ya kawo fetur ɗin. Sai na zo wurin su, ba su tashi ba don ba su iya tashi ba, don an buge su ba su iya tashiwa ba. Sai na zuba musu fetur a kai. Sai wani ɗan taba, yana shan taba wani, sai na karbi leta a hannun shi, sai na sa fetur a kan kara, sai na sa musu a kai.
Mutu ne?
Eh, sun mutu.
Mutane nawa?
Uku.
Kika ƙona?
Eh.
To yaron naki shekaran shi nawa?
3.
To ya kika ji ganin cewa kin ƙona su dukansu uku kuma sun mutu?
Hmm?
Ya kika ji a ranki ganin cewa kin ƙona guda uku sun mutu?
Ba daɗi. Ba daɗi gaskiya. Tun rannan ina roko, ina kuka, ina addu'a. Da ma Bishara ta ce mana Ramako ba namu ba ne, mu bar mishi. To saboda haushi ne tun rannan ina kuka, ba don zafin yaro na kaɗai ba.
Saboda laifi wanda ni na aikata, in mutum ya zo gaishe na ƙarshen mutum, don Allah ku sani cikin addu'a, Allah ya yafi mana. Don aiki wancan ramako nan ba namu ba ne, kuma na riga na yi ramako. Allah ya ce mu bar mishi ramako nashi ne.
Irin wanda za a musu abu haka, menene kiran ki gare su?
To, kiran da za yi, in wani ya faru makamanci haka, akwai hukuma wanda an ajiye su domin su sasanta magana. Don Allah su yi sauri su je wurin, za a sasanta magana a wurin, ba da nufin kanmu ko kuma da ikon kanmu zai wannan abubuwa ba. Roƙonmu mu sa wannan a cikin addu'a, kar abin ya sake faruwa gobe. Kuma ni kuma ina roƙon Allah ya gafarta mini da abin da ni na yi.
Sunana SP Suleiman Yahaya Nguroje, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa. Lallai rundunar 'yan sanda mun samu labarin aukuwan wannan lamari. A nan take kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya ba da umarni a kama wayanda suke da hannu a ciki, sannan su gudanar da bincike. Kuma Allah cikin ikonsa DPO din ya kama su, sannan shi kwamishina ya ba da umarni a dawo da case ɗin zuwa babban sashin gudanar da binciken manyan laifuffuka domin a gudanar da bincike da nufin tattara dukkan hujjoji wanda za a gurfanar da su gaban kotu. Ina tabbatar ma da al'umma cewa a lallai bayan an gudanar da bincike kuma sun ansa laifin aikata hakan, wanda kuma ya zama tilas mu gurfanar da su gaban kotu. Har ila yau za mu yi amfani da wannan dama mu kira ga al'umma da su guji ɗaukan doka a hannu, sannan kuma duk wanda yake aikata hakan din ya sani zai haɗu da fushin hukuma.
Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin tura bidiyon nan ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiyan tashar Mamaki TV, danna subscribe. Ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ringa samun bidiyoyinmu da zarar an ɗora.